إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس شرعه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله أفضل زاد. قال الله تبارك وتعالى: فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، إن من سنة الله الجارية في خلقه الماضية في عباده من أول الخليقة إلى أن تقوم الساعة أن يبتليهم بأنواع من المصائب وصنوف من البلايا ليمحص العباد وليميز الخبيث من الطيب والجازع من الصابر. وقد أجمل الله جل وعلا هذه الابتلاءات في قوله سبحانه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أيها المؤمنون، وحظ على كل عبد من المصيبة ما تحدث له، وحظ كل عبد من المصيبة ما تحدث له، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط، أي فمن أحدثت له مصيبته سخطا وكفرا كتب في ديوان الهالكين، ومن أحدثت له جزعا وشكاية وتفريطا كتب في ديوان المفرطين، ومن أحدثت له تسخطا على الله وجرأة على حكمة الله وتبرما من قضاء الله وقدره كتب في ديوان الخاسرين، ومن أحدثت له رضا كتب في ديوان الراضين، ومن أحدثت له صبرا كتب في ديوان الصابرين، ومن أحدثت له شكرا كتب في ديوان الحامدين الشاكرين. أيها المؤمنون، ومن أعظم ما ينبغي على العبد في هذا المقام، أي مقام الابتلاءات والمصائب، أن يتعلم من هدي الإسلام والشريعة الغراء ما ينبغي أن يكون عليه حال الابتلاء، ويتعرف على طرق علاج مرارة المصيبة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Uwa musulmi, bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kiran ku da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu sani kuma cewa babu abin da yake guzuri mafi girma mafi alheri irin tsoron Allah da taƙawa da bin dokokinsa. Ya ku bayin Allah, lalle yana daga cikin sunnonin Allah masu gudana a cikin halittarsa waɗanda suke zartuwa kuma a cikin bayinsa tun daga farkon halitta har zuwa tashin alƙiyama. Sunnar Allah, ma'ana yadda Allah ya saba mu'amala da bayinsa, shine ma'ana sunnar Allah.
Wato shine yana jarraba su da nau'i daban-daban na daga musifu da kuma dangi-dangi na daga bala'o'i iri-iri. Don menene Allah yakan yi wannan? Allah yana wannan ne domin ya tace bayinsa, ya kuma bambance, ya tantance mummuna ya fita daban daga mai tsarki mai kyau, mai raki ya fita daban a gane shi daga mai haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a dunkule dangane da wannan irin musifu da zai riƙa jarrabar bayi da su. Yana cewa lalle za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro, a sa muku tsoro da razana da firgici, da kuma wato yunwa, da kuma tawaya ta dukiya da kuma rayuka, a ƙona dukiya a lalata, a kashe rai a lalata shi, ko a jikkata mutane, ko kuma wasu su samu wato rashin lafiya. Sannan kuma a samu tawaya har yanzu ta ɓangaren amfanin gona. To a ƙarshe sai Allah ya ce wa bashiris sabirin, a ba da bushara. Ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara ga masu haƙuri. Su wane ne masu haƙurin nan? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musifa ta same su sai su ce mu fa daga Allah dama muke, kuma gare shi za mu koma. Mun yi imani da cewa shi ya halicce mu, ba wani ne ya halicce mu ba ban da shi. Duk abin da ya same mu daga gare shi yake, kuma makomar mu a ƙarshe za a tattara mu ne a koma da mu zuwa ga Allah. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan masu wannan ɗabi'a, masu wannan ta'ada mai kyau, masu yin wannan abin da Allah ke ba da labari, to Allah zai musu addu'o'i da ambato mai kyau. Ma'ana ambato mai kyau shi ne ake nufi da salatin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa. Zai ambace su a cikin bayinsa na ƙwarai, daga ubangijinsu suna da wannan salawat. Salawat dangane da bayi idan suka yi salati addu'a ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala in aka ce yawa mutum salati shine ambatan alheri da zai masa, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan suna da ambato mai kyau daga ubangijinsu da kuma rahama da Allah zai musu. Sannan ya ce waɗannan su ne shiryayyu kintsatsu wanda suke kan hanya. Muna fata Allah samu cikin waɗannan. Ya ku muminai masu imani, rabon kowanne mutum a wata musiba da ta auku gare shi shine abin da za ta haifar masa, ba wai musifar ita kanta ba, a'a, abin da musifar za ta jawo maka shine rabonka a ciki. Me nake nufi da wannan magana? Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da wata musifa, rashin lafiya ce, ko na ƙasa ce a jiki, makanta ce, wata mummunan rashin lafiya ce da ta zaunar da shi baya iya motsi, gurgu ya zama, kuturta ce, tashin hankali ne, damuwa ce, rabuwa da ɗa, rabuwa da mata, uba ne ya rasu, ko menene ka same shi na musifa, to rabonka a ciki shine wannan abin da ka aikata bayan musifar ta faru. In mutum ya yi haƙuri, ya yarda da abin da Allah Maɗaukaki ya rubuta masa cewa wannan abin daga Allah yake, kuma ya yarda da haka, to Allah shi ma sai ya yarda da shi. Kaga wannan shine sakamakon abin da ka samu a cikin abin da ya same ka. Wanda ko ya fushi, ya riƙa zage-zage, yanzu Allah kuma ni zai wa haka, ya riƙa maganganu marasa kyau, yana gaya wa Allah maganganun da ba su dace ba, akwai rashin ladabi a ciki saboda fushi, to sai Allah Maɗaukaki kuma ya fushi da shi. Don haka rabansa a irin wannan musifar ita ce ya samu fushi daga Allah. Ashe kenan duk mutumin da musifarsa ta saman masa fushi da kuma kafirci da butulcewa Allah subhanahu wa ta'ala, to sai a rubuta shi a cikin rijistar da ake rubuta sunayen waɗanda suke halakakku, wanda suka halaka. Allah tsare mu. Wanda kuma musifa ta same shi sai raki ya dame shi, ya kasa haƙuri, ya riƙa kai ƙarar Allah, ya je nan ya faɗa, ya je nan ya faɗa, nan duba abu kaza ya same ni, wannan abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, ni na shiga uku, wannan tashin hankali, ba wanda aka taɓa jarraba da irin wannan musifa tawa. To wanda ya irin wannan shi kuma sai a rubuta shi a wata rijista da ake rubuta waɗanda suka yi sakaci, waɗanda ba su yi baiwa Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinsa da ya cancanta ba. Wanda kuma haka ya sa damuwa da kuma jur'ar ya faɗa wa Allah magana kamar da na ambata, shi ma sai a sanya shi cikin waɗanda suke taɓaɓɓu masu hasara, waɗanda suka kauce daga kan hanya. Amma mutumin da Ya yarda, ya gamsu cewa wannan abu daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, to sai Allah ya rubuta shi a cikin waɗanda suke yardaddu kuma ya yarda da shi. Muna fata Allah ya yarda da mu baki ɗaya akan dukkan abin da ya jarrabe mu na kowace irin musifa. Wanda kuma ya yi haƙuri, to haka za a rubuta shi a cikin rajistar sunayen masu haƙuri cewa wane mai haƙuri ne. Haka nan wanda kuma wannan musifa ta haifar masa godiya ga Allah, ya ce kai alhamdulillah, na gode wa Allah, na yaba wa Allah, dukkan abin da ya same ni dama shi ne ya rubuta, da bai rubuta ba, da bai yarda ba, wannan abin da bai zo mini ba, to sai Allah ya rubuta shi a cikin masu godiyar Allah, masu kuma yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba mu wannan ilimin da za mu gane haka. Ya ku muminai, daga cikin mafi girman abin da ya kamata bawan Allah ya aikata dangane da abin da ya shafi musifa, in musifa ta same shi, akwai hanyoyi na yadda zai maganin ya kuma rage wa kansa gafi da kuma ɗacin da ake samu idan musifa ta faru. Na farko, daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan musifa ta samu mutum me zai yi? Shine na farko ya yi istirja'i, ya saba da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya same ka, daga ƙaramar musifa zuwa babbar musifar da take ita ce rabuwa da rayuwa, wani naka ya rasu, ko kuma kai a kanka ka samu wata tawaya a jikinka, to duk abin da ya same ka, ba maganar farko in ka buɗe bakinka shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah maɗauki karantar da mu a wannan wato sura ko a wannan aya da muka karanta ɗazu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma dama ya gaya mana: ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Babu abin da zai same ku na wata musifa a cikin ƙasa ko a kan kawunanku, wata musibar da za ta safe ku a bayan ƙasa, damuwa, tashin hankali, kashe-kashe, sace-sace, satar ɗan adam don neman kuɗi da makamantan irin waɗannan abubuwan, duk musibar da za su same ku a bayan ƙasar nan ko kuma a rayuwarku ku a same ku, ko kuma bala'i iri-iri da zai samu a bayan ƙasa na wato annoba iri-iri da kuma ambaliyar ruwa da makamancin wannan, sanyi ya kashe wasu mutane ko tsananin zafi ko cututtuka, to dukkaninsu dai Allah Maɗaukaki ya ce ba sa faruwa illa fi kitabin, sai face suna nan a wani littafi, a cikin wani rubutu da aka yi, ana nufin Allahul Mahfuz, min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halicci masifar ta faru, kafin wato a halicci wannan musifa ta auku a bayan ƙasa, to wannan abin an riga an rubuta shi. Ashe idan ka san Allah ya rubuta ɗanka zai rasu, Allah ya rubuta za ka samu kuturta, Allah ya rubuta za ka samu makanta, Allah ya rubuta za ka yi ciwo kaza, za ka yi ciwo kaza, ka san da wannan maganar cewa kafin a halicci abin a jikinka an rubuta a Lauhil Mahfuz, to ya kamata ka gaya wa Allah magana marar kyau? Ya kamata ka yi ƙunƙuni? Ya kamata ka nuna damuwa? Kamata ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu da zai maka maganin wannan, daga abin da ake maganin musifa da shi, shine mutum ya lura da wannan abin da aka jarrabe shi da shi a wannan musifa din, ya kuma yi muƙarana da wata musifar daban wadda ba wannan ba, ya ce ai kuwa wannan tawa mai sauƙi ne akan inda kaza aka yi min fa. Idan kana kwance a gado ba ka da lafiya, misali Allah jarrabe ka da zazzaɓi da ciwon kai, ko an kai ka asibiti ga amai ga gudawa, sai ka duba ga wani can shi kuma numfashi ma baya iya yi sai an sa masa abun oxygen, sai ka ce me? Sai ka gode Allah cewa ashe wannan musifar tunda ba kaza aka jarrabe ni da shi ba, to ya kamata in gode, bai kamata in faɗi abin da ba shi da kyau ba. Daga cikin abin da zai kuma taimaka har yanzu, mataki na uku, shine mutum ya sani a cewa rakin da zai yi lokacin musifa da fushin da zai yi da maganganu marasa kyau da zai faɗa ba fa za su dawo da wannan musifa a ɗauke ta ba, ba za su dawo maka da halin da kake kai kafin musifar ta zo ba. In musifa ta auku, ta riga ta auku. Don haka in ka faɗi maganganu marasa kyau, dan me Allah zai mun wannan, yau kuma Allah ni za a jarraba da kaza, ya Allah ya kaza ya kaza, ko kuma yanzu ni yadda nake da matsayina a ce na samu cuta iri kaza da tashin hankali, to irin wannan maganar ba za ta dawo da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ya riga ya auku ba. Don haka abin da ya kamata mutum ya yi shine ya yi haƙuri, ya natsu, ya kwantar da hankali.
Bayan ya yi istirja'i, ya mai da lamarinsa kuma zuwa ga Allah. Daga cikin maganin musifin har yanzu shine mutum ya san cewa shi a matsayinsa na bawa babu abin da zai kubce shi na daga lada da kuma sakamakon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta. In dai har musifa ta same ka, to Allah ya faɗa mana a waccan aya da muka karanta cewa an aje maka lada, dan ya faɗa: "Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ula'ika humul muhtadun." Wannan sakamako ne ko ba sakamako ba ne? Sakamako ne, amma ga waɗanda suka yi haƙuri, suka faɗi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", ba su yi zagi ba, ba su yi ƙunƙuni ba, to Allah zai ba su wancan sakamako. To a lokacin da abin ya faru, sai ka tuno wannan sakamako da zaka samu daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mataki na gaba daga cikin abin da zai rage maka gafi da kuma ɗacin musiba in ta same ka shine raja'ul khalaf min Allah, kai fatan Allah ya maye maka abin nan da ka rasa. Ko da natsuwa ce ka rasa ta wani lokaci, damuwa ce ka samu na wani lokaci, wani ne kana zaune kawai ya zo gaya maka bakar magana ya zage ka, ita ma musifa ce. Kar ka ce sai ka rama a lokacin, natsu, ka kwantar da hankalinka, sai ka sa ran Allah zai baka lada akan wannan cutar da aka yi maka. To ballantana abin da shafi lafiya, abin da shafi ɗa ko uba ko makamancin wani wanda kake son sa da Allah Subhanahu ta'ala ya raba ka da shi. To idan musifa ta same ka, kai haƙuri, ka kuma yi istirja'i, ka ce "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", wa faza'a ila Allah, ka kuma firgita ka koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ka jingina ka kuma fake ga Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukaki to zai baka lada akan wannan musifa, kuma sannan zai mayar maka fiye da abin da aka baka da. Allah zai baka mamayi da kuma wani makofi a madadin abin da aka jarrabe ka da shi, domin wannan ya tabbata daga annabinmu sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Ma min abdin", babu wani bawa, "tusibuhu musibatun", wanda wata musiba za ta same shi, fa yaqulu, sai ya ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Babu wani bawa da musiba za ta same shi, yayin da za ta same shi nan sai ya buɗe bakin sai ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah, ka bani lada akan wannan musifa, kuma ka maye mini da abin da ya fi ta alheri." To in kai haka, Allah subhanahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce: "Illa ajarahu Allah fi musibati", sai face Allah maɗaukaki ya tsare shi, ya bashi kuma lada daga wannan musifa, sannan kuma ya maye masa fiyayyen sakamako na abin da ya jarrabe shi da shi. Wannan ya tabbata, hatta abin da malamai sun saba, duk lokacin da aka kawo wannan kissa akan kawo, ko wannan hadisi, akan hada da hadisin Ummu Salama, lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu. Yayin da ya rasu, tana damuwa, tana kuka, hankalinta ya tashi, tana cewa ita ko ina za ta samu mutum irin Abu Salama da ya rasu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a ce ta ce "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", ta kuma faɗi wannan addu'a. In ta faɗi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", kuma ta faɗi wannan addu'ar cewa ya Allah, ka tsare ni daga wannan musifa, ka bani lada a ciki, kuma sannan ka maye mini abin da yafi alheri fiye da wannan abu, to sai face Allah ya mayar mata abin da fi. Sai ta ce ita kuwa tana tsammanin za ta samu wani miji fiye da Abu Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita dai ta yi mana. Ta yi wannan addu'a kuwa, sai Allah Subhanahu ta'ala ya kaddara mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mijinta yayin da ta rasa Abu Salama. Kaga kuwa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Abu Salama, ba a ma kwatantawa. Don haka ashe duk lokacin da musifa ta same ka, to ka faɗi wannan addu'a: "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Ya Allah, ka bani lada a wannan saka abin nan musifa, kuma sannan ka maye mini abin da ya fi alheri. To ya ku bayin Allah, daga cikin maganin musifa har yanzu shine bawa ya san cewa in fa bai haƙuri yana mai imani da kuma sa ran samun lada da neman Allah maɗauki ya bashi lada ɗin nan ba, a wato ladan Allah Subhanahu wa ta'ala, to sabara ba'da ayyamin musibatihi wala budda min sabri ittirar. In bai wannan haƙurin ba, to dole fa bayan musiban nan ta wuce akwai haƙurin tilas kuma sai yayi shi. Mun san akwai haƙurin tilas, don haka ka daure. Haƙuri dama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, shine lokacin da aka yi maka bugun farko, lokacin da abin Tashin hankalin ya auku, to a lokacin ya kamata kai haƙuri. Ba haƙurin tilas idan ka kasa ramawa ba, ba haƙurin tilas bayan lokacin abin ya wuce, zafin nasa ka ɗanɗana, kuma a lokacin ka faɗi maganganun da ba su dace ba, sai daga baya kuma ka ce to ya za a yi. Lokacin faɗin ya za a yi ɗin ya wuce. Ya kamata ka san cewa lokacin da musifa ta auku, to tun wannan lokaci za ka yi istirja'i kuma ka yi haƙuri. Don haka ne shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da malamai suke cewa, man lam yasbir wa yaslu fi musibatihi imanan wa ihtisaban, duk mutumin da bai yi haƙuri, bai lallashi kansa a musifar da ta same shi saboda imaninsa da Allah, saboda saran Allah zai bashi lada da kuma ƙaunar Allah maɗauki ya bashi lada da abin da Allah ya alƙawari ba, to wannan mutumi zai ɗanɗani damuwa, daga baya zai haƙurin da lokacin kuma haƙurin da ba shi da fa'ida, irin wato haƙuri ne irin na dabbobi. Haƙuri irin na dabba shine sai an gama mata komai ba yadda za ta yi, sai ta sallama. Ana so a ɗaure ta za a yanka, sai ta gama balo ƙoƙonta, ta gama komai, kuma a ɗaure, kuma sai ta nutsu, sai ta yi shiru. To wannan bai mata amfani ba, ba ta samu lada akan wannan ba. To idan ɗan adam ya yi irin wannan, shi ma ya zama kamar dabba a irin wannan wuri. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamas sabru inda as-sadmatil ula. Shi haƙuri yana samuwa ne dama, ko ana yin sa ne a lokacin karan farko, bugun farko da bugun zuciyar da zaka samu a lokacin da musifa ta auku. To wannan haƙurin shine haƙurin da za a ba mutum lada akai. Daga cikin wato sakamako ko kuma hanyoyin maganin musifa har yanzu, an ya'lama al-abdu anna Allah tabaraka wa ta'ala lam yursil tilka al-masa'ib wal ibtila'at liyuhlika biha ibadahu al-mu'minin. Mutum ya san cewa Allah bai aiko da wannan musifu don ya halaka muminai ba, amma ya aiko da wannan musifa ne domin me? Domin ya tantance su wane ne bayi na ƙwarai. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Domin Allah subhanahu ta'ala ya bambance, ya tantance, ya ware, a yi tankaɗe da rairaya, a bambance wannan shine na ƙwarai mai haƙuri, wannan kuma ba shi da haƙuri, wannan ba bawan Allah ne na ƙwarai ba. Don haka Allah subhanahu ta'ala yake yin irin waɗannan abubuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ajaban li amril mu'min, kai lamarin mumini abin mamaki ne, domin lamarin mumini gaba ɗayansa alheri ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu kuwa baya samuwa ga kowa sai mumini. In wata musifa ta same shi, ko in wani abun alheri kai ya same shi, wani abun farin ciki, to sai ya gode wa Allah, sai wannan abun ya zama alheri gare shi. In kuma wani abun cuta ne ya same shi, to shi kuma sai ya haƙuri, wannan shi ma sai ya zama alheri gare shi. Don haka lamarin mumini kullum alheri ne. In alheri ya zo, godiyar Allah; in sharri ya zo, godiyar Allah da kuma haƙuri, a gode wa Allah, a yi haƙuri. Abu na kusa da ƙarshe daga cikin waɗannan magunguna da za su yi mana maganin musiba shine mutum ya yi tuntuntuni, ya lura da halin sauran mutane baki ɗayansu, kuma sannan ya bincika ya ga halin da wasu suke ciki, zai ga cewa halinsa ya fi nasu, to sai ya ƙara haƙuri akan abin da Allah jarabe shi da shi. Wannan na ambace shi. Wani kuma daga cikin alamomi ko magungunan har yanzu shine mutum ya san cewa a wannan musiba da ta auku ta samu gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala yana rahama ga bayinsa da abin da ya same su da shi. In ya same su da wata musiba, to tana zama rahama a gare su. Wannan kuma yana kasancewa ne shi bawa in ya doge a cikin zamansa lafiya, kullum a ce a cikin lafiya yake, baya wani abu na cuta, sannan kuma ga dukiya da yawa, la'alla wani irin jiji da kai zai shige shi. Idan mutum ya daɗe bai yi ciwo ba, ko kuma ya daɗe kullum ba a taɓe masa sata ba, gashi kullum cikin natsuwa da kwanciyar hankali, zaka je na cewa ai mu ka san mu daban muke. Wannan shine gururi, shaidan ne zai riƙa kimtsa masa waɗannan abubuwa. To amma in Allah na jarrabar ka da wani abu, yau ka yi ciwon kai, gobe wani ciwo, jibi wani ciwon, wata rana wani abu ya faru, to kullum abin da ya same ka Allah ne ke kankare maka zunubai, kuma sannan ana baka lada akan wannan jarabawa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ambata, ko kaya mutum ta soke shi, kaya karangiya, garin ka cire ta a jikin kayanka, lokacin da ka wuce bata taba ka ba, amma garin cirewa sai ta soke ka, to Allah madauki zai rubuta maka lada kuma akan kare maka zunubi.
Wace irin rahama ce wannan? Ashe rahamar Allah ya kamata a ce kowane lokaci muna tunaninta. Don haka idan musifa ta zo, kada mu riƙa fushi, kada mu riƙa damuwa. Abu na ƙarshe daga cikin abin da zai mana maganin ɗacin musifa shine a wannan duniya, ai in an yi haƙuri, an sa ran Allah maɗauki zai ba ta lada, zai ba wa mutum lada, to wannan abu yana a ƙarshe yana zama wato wani daɗi da girma ranar tashin alƙiyama. Abu ne na alheri. Ran tashin alƙiyama Allah zai karrama ka, ya girmama ka sakamakon wannan musiba da ya maka. Ya Allah, muna roƙonka, musibu da ka jarrabe mu da su a wannan rayuwa, Allah ka sa mu yi haƙuri a kai. Allah kuma ka mayar mana abin da ya fi alheri da su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka dukkan abin da ka jarrabe mu da shi a wannan rayuwa, ko a lafiyar jikinmu, ko a dukiyarmu, ko a 'ya'yanmu, ko a matanmu, ko a ayyukanmu, ko a ƙasarmu, a zaman lafiyanta ko rashin zaman lafiya, ya Allah, duk abin da ka jarrabe mu da shi, ya Allah, ka sa ya zama lada ne a gare mu. Allah, ka sa ya zama ɗaukakar daraja ne a gare mu ran tashin alƙiyama. Allah kuma ka tsare mu daga ƙarin musifu da tashin hankali wanda zai sa mu ruɗe har mu rasa inda za mu sa kanmu. Ya Allah, ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali dawwamamme da'iman wa abadan. Allah, ka kwantar da wannan ƙasa tamu, ka ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa. Dukkan abin da ake neman a ƙulla mata na tashin hankali, ya Allah, kai maganinsa. Shugabanninta kuma, ya Allah, ka ba su natsuwa da kwanciyar hankali, su yi tunanin yadda za a fita daga wannan yanayi mummuna. Allah, ka ba mu shugabanni na ƙwarai, masu adalci, masu ƙaunar mu. Ya Allah, muna roƙonka, wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa da rikice-rikicen siyasan nan, ya Allah, ka ba mu natsuwa a kansu, ka ba mu kwanciyar hankali. Shugabanni da suka damu da wannan harkoki na siyasa, ya Allah, ka ba su haɗin kai. Kada kishi da ke tsakaninsu da gaba da ke tsakaninsu su sa ko su sabbaba wani abu na wargajewar ƙasar nan ko damuwar da waɗanda ba su ba ne za su shiga cikin wato jin ɗacinta. Ya Allah subhanahu ta'ala, muna roƙonka kai mana maganin dukkan abin da ya dame mu, da wanda muka san shi da wanda ma ba mu sani ba. Allah, ka gafarta ma waɗanda suka rasu daga cikin muminai. Allah kuma ka baiwa dukkan muminin da ba shi da lafiya lafiya, wanda ke cikin damuwa ta ƙuncin rayuwa ko ta talauci, rashin aikin yi, rashin aure, rashin da kowanne irin abu ne da yake damun mutum, muna fata Allah subhanahu ta'ala ka yassare wa kowanne mumini halin da yake ciki. Allah, ka gafarta ma iyayenmu da suka rasu. Allah subhanahu wataala ka haɗa zukatanmu akan alheri, akan soyayya da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.